4 kenan, ka yi 80, 80 kenan, ka yi 100, 100 kenan, sannan ka zo ka yi 5000, 5,000 kenan. Haka za ka yi. An lura, daga ƙasa ka taho sama. So idan ka karanta, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wannan aiki da muke tafe da shi tasrifi ne. Kwanakin nan muna ta ba da tasrifai. So da haka tasrifi ne babba na sunan Allah Basiɗu. Shi kuwa Basiɗu sunan jamala ne. Eh, sunan jamala ne tsantsa tsura. Saboda haka in kana yin shi ya karɓe ka, to gaskiyar magana kuɗi za a dinga ganin kaman kana buga kuɗi. Eh, kaman kana buga kuɗi. Akwai wanda su shine tasarrufin su, wanda da shi suke amfani a cikin sunayen Allah. Wato da sunan Allah Basiɗu suke yin tasarrufi, da shi suke aiki. Mu muna dai yin Latifu, kuma Basiɗun ma ana taɓawa. To kowa dai zaka samu da sunan Allah ne ya maƙalewa, wanda da shi yake samun mu'amala da Allah ta ɓangaren buƙatu da shauran tasarrufatu nasa. Kowa dai muna fatan Allah ya azurta mu da ijaba. To ana yin hanyarsa ta samun kuɗi da arziki. Ana son lokacin da mutum zai yi aikin ya zama kafin asuba da awa 1, ko kuma bayan sallar asuba kai tsaye. Kuma ana so kafin mutum ya yi aikin nan ya zama ya yi sadaka. Yauwa, kafin mutum ya yi aikin ya zama ya yi sadaka. Sannan kuma ana so ka yi aikin nan tsawon sati guda, mafi ƙaranci kai sati guda kana yi da niyyar buɗe ƙofofin samun kuɗi. Kuma ka lura da yaya al'amura suke canja maka tadrijiyan, wato a hankali a hankali. To yadda za ka yi aikin shine za ka karanta Suratul Fatiha ne. Bayan ka yi alwala, ka zauna a bigire mai tsarki, ka kyautata niyyarka wajen neman arziki. Sannan sai ka ce: ya Basiɗu ibsuɗli min rizqikal halali at-tayyibi ma tughnini bihi an su'ali ghayrika innaka ala kulli shay'in qadirun. Idan ka faɗi wannan sau ɗaya, to sai ka maimaita ya Basiɗu, ya Basiɗu, ya Basiɗu 5184, 5184. Ka yi huɗu, 4 kenan, ka yi 80, 80 kenan, ka yi 100, 100 kenan, sannan ka zo ka yi 5000, 5,000 kenan. Haka za ka yi. An lura, daga ƙasa ka taho sama. So idan ka karanta, to sai ka karanta wannan addu'ar. Kafin in biya mana addu'ar, ina sanar da ni ku da ku maulidina insha Allah Tabaraka wa ta'ala ranan Alhamis mai zuwa, 4 ga watan September kenan, 4 ga watan September 2025. Za mu zauna a nan lungun Malam Sadauki da ke Dala. Idan aka zo gidan Malam Aminu Kano Gwammaja, akwai titi da ya shiga cikin gari ya shiga Dala. Ta wannan titin aka bi shi sai a tambayi rijiyar ɗan kada. Rijiyar ɗan kada ɗin nan an zo sai a tambayi gidan Malam Sadauki. So duk wanda ka tambaya zai nuna maka. To insha Allah idan an zo za mu zauna 9:30 zuwa wayewar gari insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma address da na ba da ba yana baka dama baka sanar da ni ba kawai ka taso ka ce ka zo. Ina da schedule sosai. Kafin ka zo gurina, in kana so ka tattauna da ni, to ka tabbatar mun yi sa lokaci ni da kai, sannan sai ka zo. To sai karanta wannan addu'ar: Allahumma bsut li min barakatika waftah li khaza'ina rizqika wa la taj'al rizqi biyadi ahadin min khalqika innaka antal basitul wahhab. Sai karanta ta ƙafa uku, sai kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 10.
Wannan addu'ar za a same ta a channel insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.